شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka cikin shirinmu na Ramadana a tarihi daga tashar Albani TV Kainuwa da Shan Allah. Wannan shiri ne takaitacce da muke kawo muku labaran wasu muhimman ababe da suka faru a tarihin daulolin musulunci a zamunna daban-daban da lokuta mabambanta, musamman a cikin wannan wata namu mai albarka na Ramadana. Wannan shine kashi na 24 a cikin wannan jeren giya mai albarka insha Allah, wanda a ciki za mu yi tsokaci game da wasu ababe da suka faru a irin wannan rana ta 24 ga watan Ramadana insha Allah. Abu na farko shine a shekara ta 20 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama, a irin wannan rana ta 20 ga wata, musulmai waɗanda suka buɗe ƙasar Misra suka fara aikin gina masallacin Fustat. Garin Fustat shine gari na farko da aka gina masallaci a cikin inda ake kira da suna Afirka a yanzu. Kwamandan da ya ci wannan gari da yaƙi, wato Amr ɗan As radiyallahu anhu, shine ya jagoranci aikin gina wannan masallaci na Fustat mai yawan tarihi, mai tarihi mai tarin yawa. Wannan masallaci, kamar yadda muka ambata, shine farkon masallaci da aka gina a ƙasar Misra, ko kuma ka ce ma a duka wato nahiyar Afirka gabaki ɗayanta. To wannan masallaci an fara ginin shi ne a irin wannan rana ta 24 ga watan Ramadana a shekara ta 20 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Abu na gaba sai kuma a shekara ta 354 bayan hijira. A wannan shekara akwai wani mashahurin mawaƙi da ake cewa Abu Tayyib al-Mutanabbi, wato Ahmad ibn al-Husayn al-Ju'fi, Abu Tayyib al-Mutanabbi, mawaƙi ne shahararre a cikin tarihin wato adabin Larabci. Hasali ma za ka iya cewa babu wani mawaƙin da ya kai shahararsa a sana'ar waƙa da hikima da yawan waƙoƙi a zamanin da ya rayu, ma'ana a zamanin ƙarni na uku zuwa na huɗu, to ba a ga mawaƙi irinsa ba. Baya ga waƙa kuma jarumi ne na gani da faɗi, soja ne, ɗan siyasa ne, ɗan rigima ne, wato mutum ne da ya tara siffofi masu yawa. Sannan kuma a sakamakon waɗannan ire-iren siffofi da ya tara, sai Allah ya jarabce shi da abokan husuma da yawa da mahassada da yawa. Ya zauna da sarakuna irin su wato mai gidansa Saifu Daula Alhamadani, irin su Kafurul Ikshidi a Misra bayan da ya ɓata da Saifu Daula ya koma wurinsa, da ire-iren dai mutanen da ya rayu da su. Abin da ya faru da shi a daidai wannan lokaci shine kisan gilla da aka yi masa. A wannan rana ta 24 ga watan Ramadan a shekara ta 354 aka kashe shi a hanyarsa ta dawowa daga Kufa. Wasu mutane ƙarƙashin jagorancin wato wanda ake ce mashi Fatik ibn Abi Jahal al-Asadi su ne suka tare Mutanabbi a wani waje da ake ce mashi An-Nu'maniyya. Kuma dama Mutanabbi A can baya ya aibata wani babba a cikin ƙabilar su mai suna Dibba ibn Yazid al-Asdi, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda aka sani a matsayin wato 'yan fashi, 'yan sara suka, masu tara hanya, su yi zalunci, su yi ƙwace. To sai kai Mutanabbi sai ya ambace shi a waƙa ka aibata shi. Gashi da shi da sauran zugar 'yan tauri ire-irensa, musamman 'yan ƙabilar su, suna nan suna dakon Mutanabbi su samu hali a kan shi. Allah cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa da iyawarsa suka samu wannan dama a wannan rana irin haka ta 24 ga watan Ramadan shekara ta 354, suka tare shi a wannan waje da ake ce ma Al-Nu'maniyya. Mutanabbi mutum ne mai tsananin girman kai da ji da kansa. Da haka da suka tare shi, maimakon ya ma nuna nadamarsa ko ya nemi su masa ahuwa ko ya nemi ya ranta a nakare, a nan ma sai ya ci gaba da waƙa yana cika baki, yana nuna ai shi isasshe ne, shi baya jin tsoron kowa. A nan dai faɗa ya kaure a inda aka kashe shi, shi da wani yaron shi da ke tare da shi a daidai irin wannan rana. Allah Ubangiji ya tsare mu. Baya ga wannan, sai a shekara ta 743 bayan hijira, a zamanin mulkin Al-Mansur ibn Muhammad al-Qalawun, aka samu wato ƙasar Hims ta cire, ta fita, ta yi sedating, ta nemi 'yancin kanta daga ci gaba da zama ƙarƙashin Dimashka, ƙarƙashin wato shi wannan sarki ya ba da doka cewa yanzu ƙasar Hims ƙasa ce ko jiha ce mai zaman kanta, ba ta ƙarƙashin Dimashka, ba ta ƙarƙashin gwamnan Dimashka, kotunanta ba sa ƙarƙashin alƙalin Dimashka da sauran dai abubuwan da ya ambata a cikin wani wato marsum da ya aika a daidai wannan lokacin. Baya ga wannan, bari mu dawo nan kusa gida Najeriya don ambaton wani abu da ya faru a nan Najeriya wanda ke da alaƙa da irin wannan rana. Kafin nan, kamar yadda muka sani, a Najeriya ana amfani ne da kwanan wata na miladiya. Da haka wannan kuma mu muna magana ne akan kwanan wata na hijiriya. Saboda haka abin da za mu ambata a yanzu galibin mutane sun san shi, amma kuma sun san shi ne a bisa killace shi da aka yi ta hanyar amfani da kwanan wata na miladiya. Wato 15 ga watan Janairu na shekarar miladiya ta ainihin wato a 1966. 15 ga watan Janairu na shekarar miladiya ta 1966 shi ya dace da 24 ga watan Ramadana shekarar hijira ta 1385. Hijira ta 1385 a ranar 24 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da 15 ga watan Janairu na shekarar 1966, aka yi wannan mummunan juyin mulki a ƙasar Najeriya. Juyin mulkin nan na farko wanda su Aguiyi Ironsi suka jagoranta, kuma shine ya zama shugaban ƙasa bayan wannan juyin mulki. Juyin mulkin da a sanadiyar shi aka kashe su ainihin wato Tafawa Balewa da Sardauna da makamantansu. Da wannan juyin mulki wanda an yi shi ne bisa zalunci, an yi shi ne bisa munana zato, a nan garin Kaduna kusa da mu aka kashe Sardauna a gidansa, sannan a Legas aka kashe Tafawa Balewa, ko a ce suka sace shi, suka tafi da shi, suka yi ta jan shi a ƙasa, sannan har ran shi ya fita. Allah Ubangiji ya gafarta wa Sardauna, Allah ya gafarta wa Tafawa Balewa, Allah ya gafarta wa sauran malamai da shugabanni na kirki waɗanda suka gabata cikin shugabannin Najeriya. Allah kuma ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu cika da imani. Wannan juyin mulki kamar da muka ambata shi ma ya auku ne a irin wannan rana ta 24 ga watan Ramadana shekara ta 1385 a bisa lissafin kalandar Musulunci ta Hijiriya. Idan ko kalanda ce ta miladiya, shine wancan abin da kowa ya sani a tarihin Najeriya, 15 ga watan Janairu shekara ta 1966. Da zarar an ambaci wannan, duk wanda ya san Najeriya za ka ga yana da bayani akan wannan ainihin wato aika-aika da kasassaɓa da aka yi Wadda har yanzu 'yan Najeriya, musamman mu musulmi na arewacin Najeriya, ba mu gushe ba muna biyan farashin wannan muƙaddari da Allah ya mana. Allah gafarta wasu Sardauna da su Ahmadu da su Tafawa Balewa da sauran manyan ƙasa da masu faɗa a ji a cikinta. Yan uwa masu albarka, saboda yadda lokaci ya ƙure, za mu saurara a nan, sai mu haɗu ku a kashi na gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد.